Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinka kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji ɗaya daga cikin mata masu kiɗan zamani a bukukuwa, Fatima Nayo, wacce aka fi sani da Kyauta Dilaliya, ta ce yanzu ta sunduma aikin DJ da gaske. Fatima, wacce ta shahara a fim ɗin mai dogon zango na Daɗin Kowa da ake nunawa Arewa 24, ta ce yanzu za ta haɗa aikin sankera, wato MC da kuma DJ a fina-finai. Jarida Aminiya ta wallafa cewa Kyauta Dilaliya ta ce mata zalla za ta yi wa DJ a ƙoƙarinta na ganin ta nishaɗantar da yadda ya kamata. Fatima Nayo, wacce aka fi sani da suna Kyauta Dilaliya, ta bayyana dalilinta na shiga aikin DJ bayan hukumar Hisba ta jihar Kano ta dakatar da maza daga yi wa mata DJ. Ta ce lura da cewa mata na kiran maza DJ wajen taron su, saboda haka ta shiga aikin. Daily News 24 ta wallafa cewa hakan Kyauta Dilaliya ta ce wazin malamai na daga cikin da ya sa ta fara yin DJ. Bayan na yanke shawarar shiga harkan DJ, sai na samu wani tela na mai suna Mansur, na nemi shawara akan haka, inda ya ƙarfafa min gwiwa cewa babu matsala. Sai na nemi ya raka ni Sabon Gari in sayo kayayyakin, amma ya ce min ya kamata in fara neman masu sana'ar, sai in haɗa gwiwa da su don su koya min yadda harkar take, sannan kuma na ringa amfani da kayayyakin su, cewar DJ Dilaliya. Idan ba ku manta ba, hukumar Hisba ta hana maza kiɗa a wurin taron bikin mata a faɗin jihar. A sanarwar da ya fitar, babban kwamandan hukumar Hisba, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya ce daga yanzu mata ne kawai aka amince su yi kiɗan DJ a bikin mata. Maimuna Kabir Ɗan Auta, tsohuwar matar shahararren mawaƙi kuma jarumi a masana'antar Kano Ado Isa Gwanja, ta yi aure karo na uku a jiya Juma'a. Wata kwakwaran majiya ta tabbatarwa mujallar fim lamarin, wanda aka ɗaura a sirrance a Kano a daidai lokacin da hankalin jama'a ya raja'a kan rikicin da ake kan sarautar jihar Kano. Majiyar bata faɗa mana sunan angon ba, domin Maimuna ta ce ba za ta bayyana shi ba har sai lokacin da za ta yi bikin tarewa. Maimunatu ta kiran kanta Mrs. A a cikin 'yan kwanakin nan a social media, wato kenan an ɗaura auren babu tarewa sai nan da ɗan kwanaki. Mai ba mujallar fim labarin ya ce Maimuna ta burge ni domin bata saya ɓata lokaci ba, ta kuma yi aure. Ita dai Maimunatu, aurenta da Ado Gwanja ya mutu ne da saki uku a shekarar 2021. Sun haifi ya guda mai suna Asiya Balarabe, wadda aka haifa a ranar 17 ga Agusta na 2019. Mujallar fim ta rawaito cewa wannan aure da aka ɗaura jiya shine na uku da Maimunatu ta yi aure, domin kuwa ta taɓa yin auren kisan wuta a Abuja bayan rabuwa da su Ado Gwanja. Ta yi matuƙar so ta koma wa uban ‘yarta, wato Ado Gwanja, shi kuma sai yaki. An ce ya faɗa wa wasu makusantansa cewa shi da Maimunatu ba za su taɓa komawa aure ba. Don haka ne aka ɗora masa aure da matarsa ta yanzu, wato Maryam Zubairu Muhammad Faki, a ranar 21 ga watan Yuli na 2023 a Kano. Ganin ba zai maita ta ba ne ya saka Maimunatu ta yanke shawarin bari dai da kama dahir. A cewar majiyar mujallar fim, Maimunatu ta yi fice da suna Munat Ɗan Auta a social media, inda akai aka ta wallafa hotuna da bidiyoyi masu bayyana kyakkyawar surarta. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.